Me yasa ba ka yi da Hausa kuma kana saka kayan Hausawa? Ba abin da ya fi kasuwanci. Matakai guda uku masu kwarara. Alright, jama'a, kun san lokacin da nake wannan, nake koyar da mutane yadda za su shiga kasuwanci, mutane da dama suna ta mun magana, "Me yasa ba ka yi da Hausa kuma kana saka kayan Hausawa?" To ni dan Arewa ne a bida. Eh, amma abin da yasa muke yin haka din, saboda mun fahimci abin da Turanci ne, sai muna ganin cewa idan muka faɗe shi da Turancin zai fi zama a bakin mu, za mu iya faɗan shi da kyau. Amma yanzu mun dan ƙoƙari, bari mu kokarta mu gani yadda za mu rinka faɗan shi da Hausa wa 'yan uwanmu domin su koyi kasuwanci, domin ba abin da ya fi kasuwanci. Shiga kasuwanci tsakaninka da Allah kuma ka yi abin da ya dace. Abin da ya kamata ka sani shine kasuwanci yana da matakai guda uku masu kwarara. Mataki na farko shine ka san ma yaya za ka yi ka shiga kasuwancin, wato daga farkon shi, wanda ake cewa planning kenan, ka shirya, wato yadda za ka tsara yadda ma za ka shiga kasuwancin tukun. Baka fa shiga ba, baka fa shiga ba, amma ka tsara yadda ma za ka shiga kasuwancin. To na biyunsa kuma shine me muka ce? To za ka shiga kasuwancin a yanzu, ka shigo ɗazu ka tsara ne yadda za ka shiga kasuwanci, yanzu ka shiga kasuwancin, yadda za ka implementing kasuwancin. Na uku kuma shine yadda za ka packaging ɗin shi al'umma, wato ma'ana ka sa shi ya zamanto ya kyawun gani kasuwancinka, yadda al'umma za su so shi. Su ne matakai uku nan wanda idan ka san su a kasuwanci, to fa ka gama, komanka ya yi kyau. In Allah ya yarda zaka ga kasuwanci na kana haurawa. Kuma a hankali zan zo ina baku matakai ɗaya bayan ɗaya yanda za a yi a shiga kasuwanci, a kuma fara kasuwanci, a kuma yi nasara a kasuwanci. In Allah ya saka maka hannu, ka yi arziki a cikinsa, ka zama a fiye da yadda ma kake tunani. Amma fa ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka yi amfani da ƙwaƙwalwarka.